Aiki. Sai ta fara wata 2 tana kan.
Mu dai wanda suka ce ta wannan yaro Tijjani na
Liberty.
Wannan na wannan Liberty nasa.
A eh, ƙwarai mun san da.
Shi ya zo, kasan shi uban nasa muridi ne mai ƙoƙari da gaske.
Allahu akbar.
Kwarai da gaske. Ta kai har idan shehu ya zo kasan nan, sai ce sai ya taso a gidansa zai kwana.
Radiyallahu.
Saboda haka da ya zo ya gaya mana zai yi, kuma har ma muka ba shi tahajjudi da muke da azumi.
Alhamdulillah.
Kwana 30 nan kullum yana sawa.
Allahu akbar.
Hizibi awa ɗaya ɗaya kullum.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma sun yi sauka guda da azumin.
Alhamdulillah. Na'am.
To kuma yanzu mu da mun san da takun, ai da mun maza mun kai muku. Mun ce a kuma ga su liman, ko da dai ana cikin hayaniyar farkon azumin, sai zancen tafiya, amma shi an ce kai haka je Maroko, haka ba da faida, haka ba da faifa a can.
Ai Ƙwarai, akramakum.
To suka ce lalle sai an je. Na ce to kai liman sai kai ƙoƙari ka tafi.
Allahu akbar.
Shi liman ya je ita jira, sarki bai zo an buɗe taro ba.
Allah.
Kuma ga can Saudiya an gaigaya wa mutane cewar zai zo.
Allahu akbar.
To sai na ce yanke tun da zai sarki bai fito ba, ya tafi.
Allahu akbar.
To sai Shehu Tijjani kuma sai shekaran jama'a ya je Cairo, abin nan Magrib din.
Allahu akbar.
Yanzu aka yana Rabat din.
Alhamdulillah.
Shi kuma liman ya gaji har ya dawo gida.
Allahu akbar.
To irin waɗannan saɓani su suka kawo.
Gaskiya ne.
Amma da mun sani, wallahi da mun ba da contribution gwargwadon abin da za a iya bayarwa.
Ai, kuna bayarwa, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Amma dai an kyauta.
Alhamdulillah.
Mu kanmu a kaga yau shekara ai ta kusan 10 muke ƙoƙari.
Na'am.
Sai kwanan nan ne aka ce an yi rijista ko za a yi rijista ko Sautin Quran a broadcast.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Za a yi rijistar sa.
Alhamdulillah.
To in aka ce wannan kamar sai ya zama shine umbrella.
Haka ne.
To duk abin da za a yi a wannan Sautin Quran, talabijin ce irin wannan ta ce, To sai ta fito a ciki.
Na'am. Radio, da kyau. Alhamdulillah.
To yanzu ana ƙoƙarin mayar rijistar, an kai takardun, har an biya waɗansu kuɗi daga ciki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To amma da duk da haka ina son ƙarfafa ku.
Alhamdulillah.
Wallahi lokacin ba na a zo a shiru da baki ba ne.
Allahu akbar.
Kuma lokaci ne musamman abokan koka sun zo nan sun gaya mana plan ɗinsu. Wallahi a plan ɗin nan mu ko 10% ɗinsa ba mu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma da gaske ake.
Kwarai da gaske.
Kuma mutane ne inda kuke da kansu, ba wani ne zai ba su kuɗi ba.
La hawla wala
Har karo karo za a dinga yi.
Kwarai da gaske.
A duk wayar da ka sai kati, a sa wannan abu a cikin lissafin nan na makarantu da za su yi, da su talabijin, da su jami'o'i, da su komai, da su.
Haka ne. Kwarai. Talabijin. Haka ne. Haka ne.
To shi nake gaya wa su malaman nan yanzu, wallahi lokacin a zauna a ofis, a masallaci na akaram kallahu, akaram kallahu, to wannan zace ya wuce.
Haka ne. Haka ne.
Sai an fito an yi aiki. Na gaba da mu sun yi aiki, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am. Amin.
Wallahi sai da malam ya da bakin sa Ishaq, kar ku dogara, ku zauna. Mu nan a zamaninmu komai mutane ne suke mana.
Allah.
Amma wallahi lokacin ku, wallahi sai dai ku je ku yi bara.
La ilaha illallah.
Saboda ka ni ina so ka kama ciniki.
Allahu.
Da izini na shiga ciniki.
Allahu akbar.
Ya ce kaga yanzu komai mutane ne suke.
Allahu.
Mai kawo sa ran Juma'a daban, mai zuwa ya kawo abinci daban, mai zuwa ya kawo kuɗin ran Juma'a daban.
Allahu.
Ya ce wallahi zamanin ku ba mai yin wannan.
Allahu akbar.
To gashi Allah ya yi mana.
Kwarai da
Kai liman nawa kake ake kan kawo liman?
Wallahi ba aka ko bai aka wallahi.
To kaga suwa za mu su.
Aka kula sai dai babban liman na Abuja ko shi ana kai masa.
To yana kai mai ci gaban dai ba irin na da bane.
Allahu Gaskiya.
Amma dai alhamdulillah, Allah ya sa kun kokarta.
Alhamdulillah.
Kuma mu yanzu shi zai gaya muku kowane ɓangare na alam Islam muna da hannu.
Na'am. Alhamdulillah.
Indonesia yanzu sai maka magana da shugaban musulmin Indonesia baki ɗaya.
Alhamdulillah.
Haka New Zealand, haka Pakistan, haka ainihin Rasha kanta.
Alhamdulillah. Da kyau.
Shi yana zo muka yi magana da ɗaliban Rasha da yadda suke ƙoƙari kan sha'anin addini da raya musulunci, tun da can communist ne.
Na'am. Alhamdulillah. Haka ne.
Ya musulunci za a yi a cusa shi, a nuna nasu karya ne.
Haka ne. Haka ne.
Akwai sai da muka je Ina zaune muka yi magana da ɗaliban gurin.
Allahu akbar.
To duk waɗannan ƙasashen, insha Allahu za mu ba ku sunayen ƙasashe manya-manya kamar 18.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma mu haɗa ku samu contact da shugabannin musulunci na wannan gurin.
Alhamdulillah.
Kuma abin mamaki, wallahi duk ɗariƙar nan ta kaje can, duk tana gurin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
In ka je Singapore yanzu, sai ka je ba za ka samu musulmi ba, to za ka tadda musulmi kuma suna Tijaniya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Duk muna da wannan a halin yanzu.
Alhamdulillah.
Saboda haka wannan abin da kuka tasan ma, wallahi ku kuka riga mu, amma da mun cika.
Kayan ku ne, aikin ku ne muke.
Mun cika da ƙoƙarin cewar yaya za mu haɗa kanmu da sauran yan uwa.
Aikin ku ne aka kama mu.
Addinin nan yawa ne, kuma duk addini ya mutu, saura shi kadai.
Allahu akbar. Allah.
To kuma ga yan uwanmu sun wa duk duniya, ba inda ba, duk duniya.
Gaskiya ne.
To kuma mu muna nan Afirka muna zaune, ba kuɗi, ba ilimi, ba ci gaba, ba kishi.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka wannan kai liman na abokan aiki an samu.
To aka rubuta.
Ina ganin ya kamata da Allah ku sha. Kuma mu muna so gaya maka, malam liman, A shirye muke mai komai.
Maulana. Alhamdulillah.
Komai za mu yi wanda za mu iya.
Alhamdulillah.
Kuma falillahi alhamdu wala fakhara, Allah ya ba mu dama da za mu yi.
Kwarai da gaske, muna kuma godiya da abin da ake yi wallahi.
Ba sai mu yi ma kafirce ba za mu gode Allah ba.
Muna godiya.
A za a gode aka rubuta.
To saboda haka wallahi za mu maku duk support din da ya kamata.
Alhamdulillah.
Kuma yanzu shi an ƙoƙari ya yi a bauta abin nan history na mu'assasatu Sheikh Muhammad Rabiu lita'awun dinin Islam al'alami.
Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To yanzu abin da yi aka cikin shekara 33 dina nan an sa a littafi.
Alhamdulillah.
Kuma an buga littafin.
Da kyau.
Kuma muna da yanzu da Jami'atu Tanzil.
Su imam sun samu cikin management board ma na Jami'atu Tanzil. Kwarai da gaske.
To a yau ɗin nan ma sun je suna ma ba su ma dawo ba. Shi wannan Abdulrashid mutumin kirki ne ƙwarai.
Kwarai ƙwarai.
Ya ce insha Allah ƙarshen Julai na farkon Agus duk condition da suke ne mun cika.
Alhamdulillah.
Mun gama ginin ɗalibi 1000 za a fara su.
Alhamdulillah.
Mun gina musu ɗakuna, mun kai gadajensu, mun kai kujerun karatunsu, mun kai laboratory ɗinsu, ana nan ana ginawa, labarare ta gamu, fitila high tension yanzu ake sawa.
Alhamdulillah.
Duk mun biya wannan 200
An share mana hawaye ƙwarai da gaske.
200 million da za a yi deposit an riga an kai account ɗin makarantar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da saboda haka mu mun yi harama.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi irin kuma ke nema.
Allahu akbar.
Ba abin da yake fargaba, ina mutanen da suke da fanni biyu wanda za su taimaka mana kan wannan. To Allah ya kawo muku wannan, kuka zo ya kaga mu sai mu ce Allah ya karɓa addu'a. Saboda haka Allah mun gode ƙwarai, kuma muna tabbata muku da ba da support din.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Idan kai liman malam ya gama da wani abu da kake so ka faɗa, to sai ka faɗa, ko da dai ba musa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko ina so a madadin mai girma khalifa in gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda wannan babban ni'ima da ya yi mana a cikin lokacin da muka fi buƙatar ta, ta kafuwar wannan tasha ta satellite mai suna Al-Minhaj. Babu ko shakka al'ummar musulmi a yau suna da matsananciyar buƙata akan wasa'il i'lam, wato kafofin yada labarai, ba don komai ba sai don yawan da suke da shi. Babu wani abin da zai iya isar da saƙo a yau kamar kafofin yada labarai. Abu na biyu, komai idan aka ce yana da kishiya, to wannan ba kamar zalunci ne Allah ya yi ba. A'a, Allah yana sanya haɓaka ƙoƙarin kilal janibai. Saboda haka kullum za ka ga cewa Allah yakan bar ƙarya ya turo gaskiya. To ba wai idan ba ƙaryar, ita gaskiyar Ba za ta yi rawaji ba, kuma ba za ta yi kima ba. To wannan nake ganin suna cikin dalilan da suka sa ya zama wajibi a yau musulmi su tashi su ire-iren waɗannan kafofin yaɗa labarai, saboda waɗanda suke kishin ko suke saɓanin abin kirki suna ta ƙoƙarin rawaja ko suna ta ƙoƙarin yaɗa abinsu. Shi kuma al'adar ɗan adam, duk inda yake, abin da ake gaya masa, abin da ake kusanto masa da shi, abin da ake yi masa farfaganda da shi, shi yake ɗauka. Idan mun duba za mu ga Alƙur'ani ya la'anci waɗanda suke yaɗa fahisha. Kaga ashe to waɗanda suke yaɗa alkhairi, kaga Allah ya yarda da su. Yaɗawar ita kanta matsala ce. Idan mun duba za mu ga a shar'ance zina tana da illa, zina haramun ce, amma yaɗa ta ya fi musiba a wajen musulmi, a wajen duniya, a wajen ɗan adam. Saboda maza Allah ya faɗi cewa idan har mutane suna yaɗa zina, to Allah zai jarrabe su da cututtukan da magabatansu ba a jarrabe su da su ba. To ashe a nan yaɗa abu mara kyau wato wani abu ne mai zaman kansa. To idan muka ɗauki a akasin wannan, sai mu ce to yaɗa abu mai kyau shi ma darajarsa daban ce da yin abu mai kyau. La'allaha hadisi maza Allah sallallahu da yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, zai ayyada wannan maganar cewa abu mai kyau yana da lada idan kai shi, amma idan ka kafa wani yayi koyi da kai, to shi ma ladarsa daban take. Har ma za a iya cewa ladar da za ta fi ta aikin mutum, za a iya cewa eh, za ta iya fi. Domin kamar yadda kowane mu ya sani, Sayyidi Ali Harazimi a cikin Kashiful Ilbas, Kashiful Jawahir Ma'ani, yana cewa kada mai karanta Salatul Fati ya ɗauka yana ƙarar manzan Allah da wani abu. Inda ana wadata da alkhairin Allah, to kamasho da manzan Allah yake samu na isar da addini, to da ya ishi manzan Allah. Saboda haka kai mai salati ga annabi, ka ɗauka kai kake ƙarar kanka, kake amfanuwa da annabi. Ala halin, halifa yana son ya isar muku da cewa wannan tasha ya yi murna da ita, kuma kamar yadda dakta ya faɗa, an yi hikima ƙwarai wajen da ba a bayyana za a yi ba sai da aka samu aka yi. Domin kwandon sharan da ake sa wasu, to la'alla da an faɗa, to da maganar cikin wannan kwandon sharar za a sa, sai dai idan abin ya yiwu a ce a duba kwandon shara an ce za a yi kaza, gashi an yi. To amma ba a faɗa ba sai da aka aiwatar. Babban abin sha'awa, falillahi alhamdu, halifa ya yi magana mai matuƙar muhimmanci. Wannan magana ta farko ita ce ya yi murna da wannan kafa wannan tasha. Wannan babban credit ne a wajen wannan tasha. Abu na biyu, halifa ya yi alkawari zai karfafi wannan tasha da dukkan abin da zai iya yi. Wannan ma nake ganin wani abin albishir ne a wajen wannan tasha. Kuma halifa yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi irin wannan, to amma li kulli ajalin kitab, abin da lokacin yin sa bai yi ba, ko da an yi buri ba za a iya yin sa ba sai lokacin yin sa yayi. A ƙarshe ina kira a madadin mai girma khalifa ga jama'a da suke saurarar wannan tasha ko za su saurari wannan tasha, su zamanto mutane ne masu kwantar da hankali, masu aiki da hankalinsu. Idan suna da ilimi, hankalin ya taimaka wa ilimi wajen gane abin da ake bayyanawa. Domin babu ko shakka wannan tasha, in Allah ya yarda, za ta zo ta bayyana menene gundarin tasawufu da sufaye, kuma za ta zo ta bayyana cewa komai na duniya da original ɗinsa ake ɗan jabu. Domin yanzu idan ka ɗauki masu yin kuɗin jabu, sai sun gama wa kuɗi original waɗanda gwamnati ta yi da su kallo, sai su zo su yi nasu.
To babu shakka, kamar yadda ake da jabu, ake da fojere, ake da kauce hanya, ake da amfani da dama wajen cimma manufa mara kyau akan komai, to harkar tasawuf ma akwai mutanen da suka shigo ko suke makale ko suke tare ko suke biyo baya da sunan su sufaye ne, amma ba su san su tasawufu ba, ko ba tasawufu suke yi ba. Sun kirkiri abin da ba ruwan tasawufu da shi, ba ruwan sufaye da shi. To wannan tasha da yaddar Ubangiji za ta zo ta tankaɗe, ta rairaye har yadda tsakuwa za ta fita daga gari. Garin shi ake nufi. Abu na ƙarshe, Khalifa, kamar yadda ya ishara cewa a dakta kuma Chief Imam ga abokanan aiki nan, babu ko shakka wannan abin da ake taɓallu'i, ake sa rai ga wannan tasha ta bi saƙo-saƙo na ƙasan nan, saƙo-saƙo na Afirka, saƙo-saƙo na duniya, ta zaƙulo mutane waɗanda suke da zantuttuka, waɗanda suke da bayanai, waɗanda suke da manufa, waɗanda suke da ainihin matafiya tatatta, gyararra, ingantacciya, wacce a kanta aka gina tasawufu. To a jawo su a rinka sa su. Idan aka yi wannan, to babu ko shakka harkar za ta haɓaka, har ma a ce an buɗe branch na wannan ainihin minhaj a waje kaza. Maimakon a ce channel 1 yanzu ita kawai ake da ita, to a ce ana da channel 1, channel 2, channel 3, channel 4, channel 5, kamar yadda sauran tashoshi na duniya suke da su. Ba na so in yawaita magana, amma wannan kamar wata dama ce na wannan ziyara da su jami'ai ko shugabanni na wannan tasha suka kawo wa mai girma Khalifa a madadin shugabanmu Sheikh Sharif, Allah ya kara masa lafiya ya kara jamar da shekarunsa, wanda babu ko shakka wannan yana daga cikin fikirarsa da kuma jajircewarsa da kuma thakafarsa wacce ta yi tasiri, kuma gashi amfanin tasirin kowane ɗan faiza zai sha shi. Babu shakka tasha irin wannan tana da buƙatar a ɗauko zantuttuka masu nauyi a aje su, a feɗe su, a bayyana wa mutane su ta hanyar hikima. Ƙadiyya ta ɗariƙa, ƙadiyya ta tawassuli, ƙadiyya ta istigasa, ƙadiyya ta ainihin wato abubuwa inda suke cikin ɗariƙa. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ba yadda wani abu underground, ma'ana ba yadda wani abu ƙarƙashin ƙasa wanda yake tsoron a fito da shi, babu shi. Maganar da ya faɗa ita ta tabbatar da kowa haka, cewa idza sami'tum anni shay'an, shay'an da nikira, fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhudhuhu wama khalafa fatrukuhu. Idan aka ce asalin maganar ko cewa aka yi ayyuku zabu alaika, Shehu Tijjani, gashi yanzu kuna tafiya tantarwai malamai a zamanin da ilimi yake toroko, yake dukan juna saboda yawan shi, a zamanin da waliyai suka cika garin Fas, suka cika ainihin wato Magarib, gashi kuna tafiya ɗoɗar akan tafarki madaidaici. Shin zuwa nan gaba a iya yi maku ƙarya? Shehu Tijjani ce za a iya. Annabi ma an masa ƙarya, Allah ma an masa ƙarya, duk waliyai bayan Allah na kirki an masa ƙarya, ni ma za a yi man. Amma ga ma'aunin da za a gane magana ta, ga ma'aunin da za a gane aiki na, ga ma'aunin da za a gane matafiyata ga barin wacce aka laƙaya man, aka malƙaya man, aka jingina man, wacce ba ruwana da ita. Wannan ko shi ne idan kuka ji an ce na ce kaza, ko na ce a yi kaza, ko an ce ina yin kaza, to ku ɗauki abin ku auna shi da ma'aunin shari'a. Ma'aunin shari'a nan, dukkan abin da ƙa'idoji na usulu suka faɗa sai ka sa su a ciki, sai ka ɗauki Ƙadiyya ta ainihin kitabu bi kulli ma tahtawihi ma'ana, sai ka ɗauku sunna, sai ka ɗauki ƙa'idoji irin su haɗuwar malamai, sai ka ɗauki ƙiyasi, sai ka ɗauki ga ƙa'idoji dai na usulu wa'inda wa'annan dole sai ka ɗauke su ne abin da Shehu Tijjani yake cewa mizanin shar'i. To idan abin bai dace ba, to ka bar shi, ba ruwana da shi. Idan abin ya dace, to a nan ni na faɗa. A nan abin da malamai suke cewa, wannan ya nuna cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta malantaka da malamai. Wannan ya nuna cewa mutumin da yake ɗan ɗariƙar Tijjaniya babu zancen wasa da karatu a tare da shi, babu zancen yin karatu ɗan gutsul, a'a, zurfafa ilimi shi ya wajaba akan ɗan Tijjaniya. To nake ganin idan aka ɗauko abubuwa ire-iren waɗannan ana bin su, a ɗauko zantuttukan su waɗanda suke faɗa, ai suna cewa kaza, to hujjarsa kaza. To kuma yadda na faɗa ɗazun, idan mai hankali ya yi aiki da hankalinsa, yana zaune kan kujera ko kan gado, zai comparing, zai auna, an ce kaza, to amma su ma sun ce kaza, an ce kaza, to amma su ma sun ce kaza. Magana ta ƙarshe shine, ina fata wannan tasha, a madadin halifa nake kira, wannan tasha ta yi ƙoƙarin wayar da kan zawiyoyinmu. Zawiya guri ne na yada ilimi, zawiya guri ne na bauta wa Allah. To ya kamata a wayar da kan zawiyoyinmu, a wayar da kan limamanmu, a wayar da kan waɗanda suke jagorancin masallatai na Juma'a. Masallacin Juma'a guri ne da yake buƙatar kula da ilimi, amma Allah ya sani wasu masallatanmu a yau babu maganar ilimi, babu maganar yada ilimi. Wannan ba ƙaramar tawaya ba ce. Idan mun duba za mu ga cewa da Maulana Shehu Ibrahim zaman sa yayi, bai tako ya zo Kano ba, to da ba wanda zai samu wannan alkhairin. To saboda haka ashe kuma da ya zo kawai shiru aka yi, bai yi magana ta ilimi ba, da ba za a san shi ba, da ba za a ji shi ba, da ba za a bi shi ba, da ba za a amfana da shi ba. To saboda haka wannan gurbin lalle lalle a ja hankalin jagororinmu da su dawo akan wannan turba ta yada ilimi, ta yawan majalisi. Majalisin nan dole sai da shi, ɗariƙa ba za ta ba sai da majalisi. Idan ba majalisi, ɗariƙa za ta tsaya. Idan waɗanda zai kamata su yi majalisi ba su yi ba, waɗanda bai kamata su yi ba za su yi. Allah Ubangiji ya wa jagororin wannan tasha jagora, waɗanda duk suke taimakawa akan tafiyar da wannan tasha, Allah ya masu jagora, ya taimaka musu. Wannan tasha Allah ya sa ta zamanto dalilin haɓakar musulunci da musulmai a Najeriya da duniya gaba ɗaya. Wannan tasha Allah ya sa ta zama dalilin haɓakar harkar ɗariƙun sufaye da sufaye. Allah Ubangiji ya ƙara bayyana wa musulmi gaskiya, ya ko ba su ikon aiki da ita. Kada Allah ya tsaye da wannan tasha. A tsotsai ko sarmandauna da ya samu tashar mu ta Alfaiza, to kada Allah ya sa ta samu wannan tashar. Akwai wata tasha ma da aka kafa ita ma a Kaulaha, ta samu sarmandauna. To muna nema wa wannan tasha tsari da abin da Allah ya tsare Alkur'ani da shi, ya tsare mana ita. Kuma waɗanda suka kafa ta tun daga tunani har zuwa ba da lokaci, Allah Ubangiji masu jagora. Da waɗannan 'yan kalmomi ne nake cewa halifa yana gabatar da godiyarsa a wajen ku saboda wannan ziyara da kuka kawo masa. Allah Ubangiji ya sa ba ita ce ziyara ta ƙarshe ba. Allah Ubangiji ya sa ziyara ta rinka maimaita, kuma tawasul ya zamanto ya tawasal tare da ainihin wato wannan maktab na halifa. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai sai addu'a, akramakumullah, an gama kafa, tabarakallah, ba abin karawa. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske, muna alfahari da ku ƙwarai, akramakumullah. Alhamdulillah, kun zama ma almajiran Shehu Tijjani gata ƙwarai da gaske. Abubuwan da suka gagare mu, suka ƙi yoyuwa, ba a san yadda za a yi ba, Allah yana tabbatar da su ta dalilin yanzu wannan project na Jami'atu Tanzil abin mamaki ne, domin a ƙasar nan gaba ɗaya a faith-based universities, jami'o'i da aka gina su na addinin Musulunci.
Kamar yadda kuka sani, gaba ɗaya a Nigeria guda uku ne kafin yanzu ko huɗu. A ɗaya ce kaɗai a arewa, kuma tana tafiya da rauni ƙwarai da gaske. Mutane da yawa suna ƙoƙari su gaya za su yi su yi jami'a. A inda a tsari ne, a hankalce yadda ake gina rayuwa, ba za mu yi tunanin 'yan Tijaniya za su iya samun jami'a a nan da shekara 50 ba. Amma ikon Allah, Allah subhanahu ta'ala ya saka ba mu arzuta mu da ku, kuka samar mana da abin da kuka yanke mana wannan shekarun masu yawa. Wallahi mun gode ma Allah. Allah ya ci gaba da riƙe mana rayuwanku, ya ci gaba da kare mana ku, ya azurta ku da lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Ko shakka babu, mun yi matuƙar farin ciki da wannan ziyara taku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafa ku, ya ƙarfafa mu baki ɗaya. Ina tabbatawa da duk musulmi, khasatan Tijanawa, su ba da goyon baya ga ita wannan gidan talbijin da ɗaiɗaita ta, da ɗaiɗaita ayyukanta, da kuma duk wanda yake da wani abu muhimmi ya zo ya gaya mata domin ta faɗa wa kowane ɓangare na duniya, tun da ana ganin ta a ko'ina. Ina fata kowanne zai ba mu haɗin kai. Muna tabbata muku ku kuma muna tare da ku mi'a fil mi'a, fi kulli halin, ala kulli halin. Saboda haka mun yi muku godiya ƙwarai da gaske, mun yi muku addu'a, Allah ya mana jagora. Sauran yan uwa kuma wanda ba sa nan, za mu ba su labari. Majalisar Shura tana da shugabanni a kowane ɓangare na wannan ƙasa, kuma insha Allah za mu zauna ba da daɗewa ba a bayyana musu labarin wannan tasha ta talabijin taku, kuma mu ba su izini duk wanda yake tare da su, Tijjani ne ko masoyi ne, inda musulmi ne, su nemi haɗin kansa don abin ya ɗaiɗaita ba da daɗewa ba, ya zama kowane ɓangare an santa, an san kuma aikinta. Kuma Allah ya mana jagora. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inna yahdihim rabbuhum bimanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil.